بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. A ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A wato nabiyu rahmati nabiyu taubati, ba abin da ya bar mana a addini wanda bai faɗakar da mu ba. A wannan karatu mai taken ji akidun masussuka 'yan Tatsine, ko ma su kira kansu Kala Kato ko Ƙur'aniyun, daga bakin manzon Allah. Kuma a lokacin manzon Allah ya ce za su zo su bayyana a ƙarshen duniya masu wannan akidu, kamar yadda manzon Allah ya gaya mana siffofin 'yan Izala Wahabiyawa a hadisin Zulhuwaisara. To manzon Allah, ku saurara ku ji da kunnanku akidar ɗan Tatsine. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yushiku an yaquda rajulun muttakiyan ala arikatihi, ya kusanta mutum ya zo ya kishingide ala arikatihi, akan kujerarsa, akan shimfiɗarsa. Yuhaddasu bi hadisin min hadisi, a zo a zantar masa da zance daga cikin zantuttuka na, in ji manzan Allah. A zo a gaya masa zance daga cikin zantuttuka na. Fa yakunu, shi wannan katon, a wani hadisi shab'an, wanda ya ci ya koshi, ya ajiye tumbi, duniya ta kai masa, ya zo ya baje akan kujerarsa, in ji manzan Allah. Ga hadisin: an ya ku'uda rajul muttaki'an ala arikatihi, ya zo ya baje ya zauna akan kujerarsa, ya ci ya koshi. Fa yakulu, a zo a ce masa wannan zance, a zo a gaya masa zance daga cikin zantuttukan manzan Allah. Ya ce min hadisi, zance daga cikin zantuttuka na. Fa yakulu, shi wannan kato wanda ya ci ya koshi ya baje akan kujeransa, fa yakulu, sai ya ce bainana wa bainakum kitabullahi, tsakaninmu da ku akwai littafin Ubangiji. Fama wajadna fihi min halalin, abinda muka samu na halal a cikin Alkur'ani, istahalalnahu, za mu halatta shi. Wa ma wajadna fihi min haramin fa haramnahu, abinda muka samu a cikin Qur'ani haramtacce, za mu haramta shi. Wannan shine iyaka a tsakaninmu. Saboda haka mu ba mu san wani abu hadisi ba. Abinda Allah a cikin Qur'ani aka ce halal, za mu halatta shi. Abinda aka ce haramun a cikin Qur'ani, za mu haramta shi. Ala, ku faɗaka, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tika tiki tik kit, ƙarshen zance Muhammadu Rasulullahi. Ala, ku faɗaka ku ji. Wa inna ma harrama Rasulullahi misla ma harrama Allah. Abinda duk manzon Allah ya haramta shi, da kwatankwacin abinda Allah ya haramta shi ne, babu bambanci. Duk abinda manzon Allah ya ce haramun ne, to kamar Allah ne ya ce haramun. Duk abinda manzon Allah ya ce halal ne, to kamar Allah ne ya ce halal, babu bambanci, in ji manzon Allah. Haji wannan hadisi Ibnu Majah ya ruwaito shi. Sannan Ibnu Majah ya ruwaito wannan hadisi. Wannan hadisin ya zo a cikin Dala'ilun Nubu'a. Yushiku rajulun shab'an, wannan shine ya koci ya ajiye timbi. Gashi nan, ala, manzon Allah ya ce inni utitu kitaba, ni an bani littafi, wa mislahu ma'ahu, akwai kwatankwacinsa kuma tare da shi. Ma'ana akwai zantuttuka na tare da Alkur'ani. Ala yushiku rajulun shab'an, ala, ku faɗaka, yushiku ya kusanta. Ma'ana kaga babu shi a zamanin manzon Allah, ba Qur'aniyun a zamanin manzon Allah. Manzon Allah yana bamu ne mustaqbal, abin da zai faru a nan gaba.
Manzala yana gaya mana ne cewa nan gaba akwai wani mutum da zai bayyana. Shab'an, ya ci ya koshi, ya ajiye tumbi, ya yi nak. Shab'an a koshe yake, ya koshi. Kasan duk bala'i da masifa koshi yake kawo mutum. Mutum in ya ci ya koshi dan iska ne. Shab'an ya ci ya koshi, ya yi mulmul, ya ajiye tumbi. Ala arikatihi, ya zo ya baje akan shimfiɗansa, ya baje akan kujeransa. Ya kulu, sai a ce masa alaikum, ya kulu, sai ya ce alaikum bi hazal qur'ani, na hore ku da wannan alqur'ani. Fama wajadtum fihi min halalin, duk abin da kuka samu a cikin alqur'ani na halal, fa ahilluhu, ku halatta shi. Wa ma wajadtum fihi min haramin, duk abin da kuka samu a cikin alqur'ani na daga cikin abin da Allah ya haramta shi, fa harrimuhu, ku haramta shi. Ala, manzala ce to ku saurara ku ji, ku faɗaka. La yahillu lakum, bai halatta ba a gare ku, lahamul himaril ahliyu, naman jakin gida, wala kullu zinabin min as-sabai, ko kuma duk wani ma'abo dabba ma'ajokin figi, min as-sabai, daga cikin dabbobi masu cizo, to ya haramta a gare ku. Wala luqtatil mu'ahadin, ko kuma kayan kafiri wanda akwai alkawari a tsakaninmu. Ka je ka tsinci kayansa ko ka ɗauka, to haramun ne cin kayansa. Kar ka ce ai ka ci bagas, baka ci ba. Illa an yastagni anha sahibuha, sai dai in ma abokin kayan ne ya ce a'a, ni ba ruwana, bana buƙata, na bari, dama na bari shi ne ko na jefar da shi ne, ka ɗauka, to shi kenan. Amma in ba haka ba, wannan kafirin da akwai alkawari tsakaninku, tsakaninsu da musulmai na yarjejeniya, to ba a cin kayansa. Wa man nazala bi qaumin, wanda ya ji ya sauka a wurin wasu mutane, fa alaihim an yaqruhu, lalle ne su yi masa garar baki, ma'ana su saukar da shi, su bashi abinci. Bako ne ya zo ya sauka a gidanku, to ya wajaba ku ciyar da shi na tsawon adadin da kwa shari'a ya faɗa na kwana 3, wajibi ne ku ciyar da shi. Fa in lam yuqruhu, in ko suka ki ciyar da shi, falahu an yu'kibahum bi misli kirahu, lalle ya wajaba ya bibiye su, ma'ana ya kai su kotu, su biya shi hakkinsa na wannan kwanaki 3 da shari'a ya ce a ciyar da bako. Kaga wannan wa yake magana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake magana. Shine manzon Allah yake cewa, Ana hadisi na biyu, ala hal asa rajulun yablughuhu hadisun anni wa huwa muttaki'un ala arikatihi fa yaqulu bainana wa bainakum kitabullahi fama wajadna fihi halalan istahlalnahu wa ma wajadna fihi haraman faharramnahu wa inna ma harrama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama harrama Allah. Ala, ku faɗaka in ji manzon Allah. Hal asa rajulun yablughu, shin ya kusanta? Ma'ana lalle kuwa nan gaba akwai wanda zai bayyana, ya kusanta akwai wanda zai bayyana, wani mutum ya buluguhul hadisu anni, zance na zai isar masa, hadisi na zai isar masa. Wa huwa muttaki'un ala arikatihi, ya kishingide, ya baje akan kujerarsa, ya baje shaba'an a wancan hadisi, ya ci ya koshi, ba abin da yake damunsa a duniya, yana hawa katon mota, ya ci ya koshi, ya yi gida, ya baje akan kujeransa, ya bar timbinsa. Wa huwa muttaqiun ala arikatihi fa yaqulu, sai ya ce bainana wa bainakum kitabullahi, tsakaninmu da ku littafin Allah ne, mu ba mu yadda da wani hadisi ba. Kuna fahimtar zancen? Kun ji abin da yadda manzo Allah yake dalla dalla, yake bayyana wa al'umma dan kar su bata, kar al'ummansa su halaka. Ku ji yadda manzon Allah yake bayyanawa, bainana wa bainakum kitabullahi, tsakaninmu da ku akwai littafin Allah. Fama wajadna fihi halalan, duk abin da muka samu a duk abin da manzon Allah ya zo ya ce haramun ne, to.
To kamar Allah ne ya haramta shi. Duk abin da manzon Allah ya ce wannan halal ne, to kamar manzon Allah ne ya halatta shi. Yasa wasu abubuwa da yawa zaka samu haramcinsa a cikin hadisan manzon Allah ne, wasu abubuwa da yawa zaka samu halaccinsu a cikin hadisan manzon Allah ne. Bayanan sallah dalla dalla, dalailin nubuwa ma yana nan, yana nan. To, wa fi hadha hadis, a cikin wannan hadisi, ya kulu nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sirri da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa: ala, ku faɗaka, hal asa, shin wai bai kusanta ba ne? Ai kad iktaraba, hakika ya kusanta. Iktaraba zamanu, lalle kuwa zamani ya kusanta, akwai zamanin da zai zo, ma'ana ba a lokacin ba su bayyana ba, babu wani Qur'aniyun a zamanin manzon Allah bani, babu wani Qur'aniyun ko dan tasine a zamanin sahabban manzon Allah, ko tabi'in ko tabi tabi, a nan gaba ne za su bayyana. Lalle kuwa iktaraba za, lalle zamani ya kusanta, an ya kuna hunaka, a cikin wannan zamanin, rajulun, zaka samu wani mutum, ya bulughuhu, ai yutahaddasu ilaihi bil hadisi anni, za a zo a zantar masa da hadisi na, za a zo a zantar masa da maganganuna, ai anin nabi sallallahu alaihi wasallam, za a zo a gaya masa manzon Allah ya ce a cikin Sahihul Buhari, manzon Allah ya ce a cikin Sahihul Muslim, manzon Allah ya ce a cikin Tirmizi ko Nisa'i ko Abu Dawud ko Ibnu Majah, manzon Allah ya ce kaza da kaza da kaza. Za a zo a gaya wa wannan mutumin shab'an, wanda ya ci ya koshi, ya kishingide akan kujeransa ya baje. Ka ji fa, ba abin da manzon Allah ya bari, kamar gashi nan sunansa ne kawai ba a kama ba. Za a ce masa haka. Summa wasafa nabi sallallahu alaihi wasallam hala hazar rajul, sai manzon Allah ya siffanta mana halin wannan mutumin, min tarafi wal batari wal ijabi bi ra'yihi, fakala huwa muttaki'un, ay jalisun ala arikatihi, yana zaune akan kujeransa ko kuma a shimfiɗarsa, akan kujeransa yana zaune. Kaga siffar sai da manzon Allah ya faɗa, yana zaune ya baje akan kujeransa. A wancan hadisin shabahan, ya ci ya koshi ya yi dam. Fa yakulu, sai ya ce: bainana wa bainakum kitabullahi, tsakaninmu da ku akwai littafin Allah, kitabi wanda Allah ya halatta shi a cikin littafinsa, istahalalnahu ay amilna bihi wasta'amalnahu, za mu yi aiki da shi, mun yarda cewa shine. An fahimci zancen? Wa ma wajanna fihi haraman, kuma duk abin da muka samu a cikin littafin Allah na haramci, ala ibadihi, abin da Allah ya hana ga bayinsa an yaf'aluhu, kar su aikata shi, fa haramnahu, mu maza mu haramta shi, ai ibta'adna anhu, ai za mu ne littafinsa, li'annahu sallallahu alaihi wasallam muballighun an rabbih, saboda shi manzon Allah sallam shine mai isarwa daga wajen ubangijinsa, wa annahu sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa, shi bai ya firici da son zuciyarsa, in huwa illa wahayin yuha, sai dai abin da aka yi masa wahayi. Duk abin da manzon Allah ya furta, to abin da ya furta nan wahayi ne. Kaga wannan wa fil hadisi bayanun ahammiyati sunnatun nubuyati, a cikin wannan hadisin akwai muhimmancin riko da sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin wannan hadisin akwai abin da mutum zai ɗauka, ikhbarun nabi sallallahu alaihi wasallam an shay'in lam yaqa fi zamani sahaba. Manzo Allah yana ba da labari abin da bai kasance ba, babu a zamanin sahabbai, nan gaba ne za su zo. Babu Qur'aniyun a zamanin sahabbai, babu su, babu a wancan lokacin. Yanzu manzo Allah yana ba mu labari nan gaba za su kasance. To gashi zamanin ya zo. Wannan mu'jiza ce ta Annabi Muhammadu. Kamar yadda manzo Allah ya ba mu labarin ‘yan izala za su bayyana da siffofinsu a hadisin Zulhuwaisara, da sa'ul asnam, sufaha'ul ahlam, wawaye ne a zance, Yaquluna min qawli khairil bari'a, zaka dinga ce kala Allah, kala rasul, kitabu wa sunna. Manzo ce ya hakiru ahadukum salatahu ma'a salatihim. In ka ga sallar su, zaka raina sallar ku ta iyaye da kakanni. In ka ga azumin su, za ku raina azumin ku na iyaye da kakannin ku da malamin ku. Yaqra'una alqur'ana, su gonaye ne wajen karatun alqur'ani, amma sun wala yujawizu hanajirahum, duk karajin su da imanin su ba zai wuce magogoron su ba. Yamruquna min ad-dini kama yamruqu sawa anir ramiya. Summa la yaquduna, in sun fita suna fita daga addini kamar da kibiya take fita daga bakanta, kuma in sun fita ba sa dawowa musulunci, in ji manzon Allah. La in adraktuhum, da na riske su, manzon ce la aqtulannahum qatla adi. In ka yadda da wannan hadisi na Zulhuwaisara na siffofin yan izala da wahabiyawa masu babban sulu, mai dogon gemu, mai dangalallen wando, Imam Bukhari ne ya kawo. To in ka yarda da wayancan hadisi, to ga wannan hadisan su ma manzon Allah ne ya faɗa, ba hadisi malami ɗaya ne ya rubuto ba. Ibn Majah, Tirmizi, Dalailun Nubuwa. Bari ma mu je cikin maraji zan Allah. Wa huwa min dalailun nubuwati sharif, daga cikin dalilan annabci na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi cikin al'amura daga cikin al'amura na wanda za a ce ai manzon Allah ya hana wannan abu, ko manzon Allah ya yi umarni a yi wannan abin. Fa ya kulu, sai wannan shi mutumin da ya ci ya koshi ya kishingide akan kujeransa ya ce la nadri, mu duk wannan hadisai mu ba wani hadisin da muka sani ba, mu sani ba, wannan ko ya karewa. Wa ma wajanna fi kitabillahi ittaba'nahu, mu kawai abin da muka samu a cikin Alkur'ani shi za mu bi, mu ba mu san wani abu ba. Ga manzon Allah yana ba da labari wasu suka da iyalansa da tarkacensa. Wannan hadisi a ina ka samo shi? Yana nan cikin Sunanu Abu Dawuda, yana nan a Abi Dawuda. A lafazin Ibnu Majah, la alfayanna ahadakum, kar in samu ɗayanku muttakiyan ala arikatihi, ya kishingide akan kujerarsa, ya tihi amrun, wani al'amari ya zo masa, mimma amartu bihi, cikin abin da na yi umarni, au na haitu anhu, ko kuma cikin abin da na yi hani. Fa ya kulu, shi wannan mutum ya ce la adri, mu ba mu san wani ba mu san wannan ba. Ma wajen na fi kitabillahi ittabanahu, abin da muka samu a cikin littafi shi kadai, mu Qur'ani ne kawai za mu bi. Wannan zance ku zo ku ce mana manzon Allah ya haramta wani abu ko ya halatta, a mu wannan ba mu sani ba, can ku ya karewa. Mu kawai littafin Allah za mu bi. Sahihu Ibnu Majah, wannan a lafazin Ibnu Majah. A lafazin Tirmizi, la alfiyanna ahadakum, kar in samu ɗayanku muttaki'an ala arikatihi, yana kishingide akan kujerarsa, ya tihi amrun, wani al'amari ya zo, mimma amartu bihi, cikin abin da na yi umarni akan a aikata shi, au na haitu anhu, ko kuma a cikin abin da na hana kar a aikata shi. Fa yakulu, sai ka ji mutum ya ce ya ci ya koshi, shaba'an, ya zo ya kishingide, ya baje akan kujerarsa. Fa yakulu, ya ce la adri, mu wannan magana da kuke ba mu san da ba, ba mu san da ita ba. Ma wajanna fi kitabillahi, mu abin da muka samu a littafin Allah, ittaba'ana ku, shine kadai za mu bi, mu ba ruwanmu da wani hadisai. Wannan Imam Tirmizi ya ruwaito shi. Imam Tirmizi ya sake ruwaita, ala hal asa rajulun yablughu hadisa anni, ku faɗaka ku ji. Hal asa, shin bai kusanta ba? Ai ya kusanta, ma'ana zamani ya kusanta, zai zo mutanen da za su bayyana a ƙarshen zamani. Rajulun, wani mutum, ya bulughuhu hadisa anni, zance na, hadisi na zai iso zuwa gare shi. Wa huwa muttaqin ala arikatihi, ya kishingide akan shimfiɗansa. Fa yaqulu, sai ya ce bainana wa bainakum kitabullahi, mu fa kawai abin da yake a tsakaninmu da ku shine littafin Allah. Fama wajadna fihi halalan, duk abin da muka samu a cikinsa na halacci, istahlalnahu, za mu halatta shi. Wa ma wajadna fihi haraman, duk abin da muka samu a cikinsa na haramu, fa haramnahu, za mu haramta shi. Wa inna ma harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kama harrama Allah. Abin da duk manzo Allah ya ce haramun ne, to kamar Allah ne ya haramta shi. Kun ga wannan bayanan duka yana zuwa mana ne a A labaran irin na gaibu da manzon Allah yake bayarwa, a wannan yake bayarwa. Ibn Majah ya sake cewa yushaku rajulun, ya kusanta mutum, muttaqiyan ala arikati, yana ta maimaitawa fa ku ji, muttaqiyan ala arikatihi, ya kishin gide, ya baje, ya cika timbinsa, ya ci shinkafa da kaza, ya koshi, ya bar tumbi, ya baje akan kujeransa. Muttaqiyan ala arikatihi yuhaddisu bi hadisi, yana zantarwa da zance min hadisi, daga cikin hadisai na. In aka zantar masa bi hadisin, daga wani hadisi, min hadisi, daga cikin hadisai na, fa yakulu, shi wannan katon wanda ya ci ya koshi ya baje akan kujeransa, fa yakulu, sai ka je yana cewa bainana wa bainakum kitabullahi, tsakaninmu da ku akwai littafin Ubangiji, wa ma wajanna fihi min haramin, duk abin da muka samu a cikin Alkur'ani na haramta, abin da Allah ya haramta, fa haramnahu, za mu haramta shi, abin da muka samu na halal za mu halatta shi. Ala, sai manzo Allah ya ce ku faɗaka, wa inna ma harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam masalu ma harrama Allah, duk abin da manzon Allah ya haramta shi fa daidai yake da abin da Allah ya haramta shi. To daga nan ne sai ka ji ka bi duk abin da za ka bi. Duk abin da muke faɗa wallahi muna da dalilai, muna da hujja. Ba ma za ba da alhaq illa dalal. Menene kuma bayan gaskiya in ban da bata? Ku ji da yanzu abin da manzon Allah yake magana. Allah ya ba manzon Allah yana ba mu labari tun kafin su bayyana. Manzon Allah shi ya ba mu labarin yan izala za su bayyana da siffofinsu da komai. Manzo Allah yanzu shi yake ba mu labarin Qur'aniyun, shi yake ba mu labarin yan tasine, su yake ba mu labarin Kala Kato za su bayyana. In aka ce musu ga Qur'ani, ga hadisan manzon Allah, ga zantuttukan manzon Allah, ai abu kaza manzon Allah ya haramta shi, ai abu kaza manzon Allah ya halatta su, kake ba ruwan mu wannan abu. Mu kawai Qur'ani muka sani, abin da Allah ya ce haramun ne za mu haramta shi, abin da manzon Allah ya ce halal ne shi za mu halatta shi. To da Allah da Annabi, yanzu kai me ya rage maka? Eh? Yanzu kai me ya rage maka a zaman duniya? Gashi dai manzon Allah ya faɗa, akwai wani hadisi a cikin shi, akwai a cikin Dalailun Nubuwa. Wannan manzo hadisi yana nan a cikin Ibnu Majah, yana nan a cikin Tirmizi, yana nan Abu Dawud. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan abin da muke gaya muku, wallahi mutum ya shiga taitayinsa. Addini ba yau aka fara ba, ba jiya aka fara ba, abin da ana yin sa sama da shekara 1000. Wani tantirin ɗan iska kawai ya zo ya ruɗar da kai, ya ce babu wani hukunci sai na Kur'ani, kuma sai ka yadda. Kaga ba halakakke irinka. Babansa bai yi tasine ba, baban da ya haife shi bai yi tasine ba, uwar da ta haife shi bai yi tasine ba, ta wanda yake ba su yi tasine ba. Amma na kai ka zo kawai karan gama a ce maka wai babu wani zance daga za a samu daga manzon Allah, amma shi zai iya ya baje timbinsa a tambaye shi, ya matsayin ganin fina-finai, ya ba da jawabi ba aya ƙwaya ɗaya, ya ba da amsa ya kai minti 2, 3 har 5, ya dinga kawo misalai kamar waya ne, a kamar karatun da muke nan ne, dukka shi zai iya ya ba da wannan a tambaye shi abin da ba aya ya ba da labari. Amma manzala tun da yake har yayi shekara 63 shi bai taba cewa kala ba, iya kawai in aka ce alif lam, in ya ce alif lam shikenan. In aka ce zalikal kitabu la raiba fi, sai ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, shikenan magana ya kare, ba zai sake yin magana ba. Bai rayu a cikin iyalansa ba, bai rayu a cikin sahabbansa ba, bai taba magana da iyalansa ba, bai taba magana da sahabbansa ba. In banda kai da kiki, ya zai zama haka? A turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Amma shi yanzu zai iya yayi hani, shi yanzu yayi umurni. Saboda haka wannan halaka ce. Abin da ya sa na kawo muku wannan hadisan don ku gane cewa ba abin da manzon Allah bai gaya mana ba.
Wayannan halakakkun za su zo. Saboda haka in ka yarda da hadisin Zulkhuwaisira, dole ka yarda da wayannan hadisan. Kuma ya wajaba ka fito ka yake su, ya wajaba, dan ba mutanen Allah ba ne, ba mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba ne. Sun saba wa sunan. Gashi nan manzon Allah yana barranta da su, manzon Allah yana barranta da su. Allah ka kiyaye mu daga sharrinsa, Allah ka raba mu da sharrinsa, kuma Allah ka yi bayyana mana gaskiya gaskiya. Kuma in banda ma dakikanci na mutane na yanzu, ya za a yi ana addini sama da shekara 1000, mutum shi kadai ya zo ya ce maka abu magabata duk daga nan zuwa shekara 1000 a cikin halaka suke, su ba su san addini ba. Shi da yanzu ya bayyana shi ne ya san addini, shi zai koya maka addini. Shi kuma waye magabacinsa a wannan? Babu. Waye babansa akan akidan nan? Babu. Wani littafi ne ya dogara da shi akan akidunsu? Babu. Shi kawai daga kwakwalwarsa ne zai auna sai ya gaya maka, amma ina maraji'u? Babu. Amma duk musulman duniya idan ka ce musu abu kaza ya yake, zai ce maka ka je ka duba littafi kaza, littafi kaza, tafsiri kaza, tafsiri, saboda ka san asali asali. Amma shi ina asalinsa? Babu. Kamar shege yake, haka yake yawo a hawa'i, ba uwa ba uba a addini. Haka yake tafiya, haka yake tafiya, kuma haka yake mu'amalantarsa. Ba zaman aure suke da iyalansu ba. Bai san wankan janaba, bai san zakka ba, bai san aikin hajji ba. Haka yake tafiya sakaka. To gashi nan da yau da mun kawo muku dalilai daga bakin manzon Allah. Ya rage naka, ko ka ɗauki na manzon Allah da wayannan sahabbai da tabi'ina da tabi'i tabi'ina da kuma koyarwa malaman duk duniya, ko kuma ka riƙe na wannan shashasha shi kaɗai. Ya shi ya kiyaye zuriyar mu daga wayannan fitintunan ƙarshen.